Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da
Alhaji Rabe, wayan nan ko da kana daga zaune za ta ji ka, ba sai ka tsaya a tsaye ba da Allah, zauna don Allah.
Wai da Allah me haka ne? Wannan magana ake ta soyayya. Fage na ne wannan ba naka ba. Inda magana dukiya ake ka saka baki a wajen nema, amma nan kar ka sake saka baki ka saurare ni ka ji ko?
Oh, to na
Amma kina ji? Baby Salma, damuwa ta shine shin wannan abun wai wallahi na kasa ne. Shin abun farin ciki ne? A'a damuwa ce saka cikin zuciyata duk abin ya dabe na ma rasa inda zan ɗauki al'amarin wallahi.
Ba ka ga tayin ko ɗaya ba. Tunanin mafita ya kamata ka fara.
To, ai abun farin ciki ne mai saka fargaba a baby. Da kin sani biki wannan wasan ba. Yanzu a ƙasa kin san cewa akwai takaddun kuɗi a tattare da mu wanda ba ma fargaba da kowa ba za mu tsoro ba. Wallahi azimu da a ce farar hula ne irin mu ba za mu ji ba. Amma Salma, soja, matashi, baƙi a wannan zamanin abun fargaba ne. Ba su san wasa ba. Za su yi dabin su ci mutuncin mutum.
Ok, na gane. To shikenan. Bari na barka tunda na ga zuciyarka ta fi karkata ta ɓangaren tsoro.
A ban ce haka ba. Wane ne ban ce haka ba. To kina ji, ki dan ban lokaci kaɗan. Zan ga me ya kamata me zaki ji ni. Kin ji ko?
To shikenan, sai an jima.
Rabe, Allah ya sa dai ba tunanin komawa gurin yarinyar nan kake ba don kun ku ci gaba da soyayya. Saboda wallahi in dai haka ta faru to ba kai ba, hatta mu da muke tare da kai wallahi muna cikin rigima.
Amma Ilo, kana nufin ne zan daina son Salma? Ko kuma yau in ta zo ta ce min ga buƙatar ta zan ki saurara ta? Ko kuma a'a so kake kwata-kwata idan ta buƙaci gani na mara gida? Wai ya kake wannan magana me haka ne haka? Ka fatina yanda kake akan Saude kake yin rigima kai rashin mutunci kai duk abin da ya kamata akan Saude a matsayin ta da kake son ta, ni ma fa haka nake son Salma. Ni ma fa haka nake son Salma. Da haka da Allah da Allah ba wannan maganar kaji. To.
A'a Farabi, lafiyarka nake gujewa. Saboda an ce rigakafi ya fi magani.
Ina ruwanka kai? Ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba a gurin kuda. To akan wannan kadamin nake, akan Salma, akan wannan kadamin nake, babu ruwanka.
Rabe, Rabe, a'a Rabe.
Wai sojan nan idan ya zo kai zai kama ne ko ni zai kama? Wai ina ruwanka ne ne? Wai ya haka ne?
A'a Rabe, wallahi da ruwana.
Babu ruwanka cikin wannan magana.
A wallahi da ruwana. Saboda
Wai ni da nake na ruwanka ne? Bari in kira ba ma shi.
A'a, Rabi, Ni fa na maka linzami na shige gaba wajen karɓan kuɗin nan a baka kuɗin nan.
Kar ka cikin wannan magana, babu ruwanka.
Kaga duk abin da ka je ka jawo laifinmu kusan ɗaya ne.
Da Allah da Annabi, dan Allah ka daina shiga irin wannan al'amarin, ka ji ko? To wannan yana cewa daman can baka kaunata da yarinyar nan, dama dai ba suna kake ta ba, daman fuska biyu ce tsakanina da kai. A wallahi iska biyu ce, wallahi fuska biyu ce, Allah fuska biyu ce tsakanina da kai. In baka me zai kawo wannan magana? Haba da Allah, haba. Hello baba.
Ba ƙaramin daɗi na ji ba da baba ya kira ni ya ce maza maza na turo magabata na. Ba ƙaramin daɗi na ji ba. Hakan ya nuna min komai yana tafiya daidai ta ɓangaren ki.
Ku kuke kiɗan ku kuma kuke rawar ku.
Ban gane ba.
Za ka gane.
To yanzu ya ake ciki?
Kai zan tambaya.
Ni dai a ɓangare na, na yi magana da manyana, a satin nan za su zo.
Shikenan, Allah ya kawo su lafiya. Wanda ya gayyato su yana nan, idan suka zo za su same shi.
Irin ke a ɓangaren ki komai ya daidaita, saura manya su yi nasu ko?
Yadda ka fassara abin kenan.
Idan ba haka ba, to me kike nufi? Yanzu dai ba wannan ba, mu bar wannan magana. A dama na zo ne in ganki domin ina can ina ta kewanki.
An gaishe ka.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam malam.
Hajjaj.
Ka dawo?
Allah ya dawo da ni wallahi tallahi.
To, malam. Yo, a'a. Wannan dariya ta kafa. Me ka samu? Yaya baki ya ƙi rufuwa wannan farin ciki baki sai ka ce gona auduga. Malam, menene muka samu mai daɗi haka?
Ai wallahi ba dan ba ma da rawa za ki shigo na shigo. Wallahi abin farin ciki ne ya same mu.
To malam, menene wannan abin kuwa?
Abin da muka daɗe muna roƙon Allah ya tabbatar shi ne ya tabbatar mana da shi a yau. Yaron nan Rabe shi ya bugo min waya ya ce za mu je birni mu tambayo masa auren yarinya nan da yake nema. Kin ga kuwa?
Malam, ka ce sun daidaita kansu kenan.
Tabbas kuwa, tunda maganar kin ji ta a bakina ai ta tabbata.
Allah mun gode maka.
Allah da
Yaushe za ku binne kenan ko sai kun su shirya?
Kuma banda abinki.
Sammani duk cikin mu kafin mu gogewa da wayewa ta zaman birni.
Faɗi kanka tsaye.
Kai, hatara dai mai almundahana.
A Samani, kada ka wani zaƙe da yawa. Mu ma daidai gwargwado mun san birnin nan kuma da 'yan kuɗaɗen mu a aljihunmu.
Haka ne alhajin Allah, gaya masa gaskiya, gaya mar gaskiya alhajin Allah, ai yanzu zamanin nan kuɗi shine komai.
A wajen mara wayewa ba?
Dala dakata. Abin da sa na wannan maganar shine akwai labarin kwangila da muka ji ta saye da kuma siyarwa. So muke so mu ji yaya yanayin manyan kuɗin da za a samu a cikin ta yake. Ko ba ka ba, Alhaji Ilu?
Ƙwarai da gaske. Muna so mu san yaya ake yin harkan kwangilan kuma ya ake a samu kuɗin kwangilan ba a yi aikin ba.
Wannan abu ne mai sauƙi. Za a iya ba ku kwangila, ku siyar da ita, ko kuma ku ku siya, duk akwai.
A'a, ba shi nake so in ji ba. Yadda za a samu kuɗin nake so in ji, yadda ribar da yawa za ta zo, kuɗin da za a samu a dalilin kwangilan nake so in sani.
Idan an ba ku kwangila, ko ka siyar da ita, ko kuma ka yi da kanka idan kana da ƙarfin jari. Duk ana yi.
To yaya yanayin samun yake?
Iya girman kwangilarka, iya sha'aninka. Har wacce za ka samu miliyan 100 ma akwai ta.
A ku tsaya. Ai ba sauri ake ba. Kun ga yanzu lokaci ya ƙure. Duk mutumin da za a je a yi maganar kwangila da shi, sai dai a bari sai gobe, domin ma'aikacin ofis ne. Ma'aikacin ofis kuma baya kaiwa yanzu.
Allah ka ba mu, ka ba mu.
Allah kai mu.
Allah yau ga mu, zama gatanmu, ko da a so mu, ko da ma ba a san mu.
Ah, kana ji na? Ita waccan ɗin kada ka damu, mun yafe mata. To amma su waɗannan ɗin da suke magana, har ina ne za ka kai musu gawar? Nawa suka ce za su bayar? A to ina zuwa, bari mu yi shawara da Alhaji Rabe sai in sanar da kai. Wata ce ta sake zuwa.
Eh.
Ta sake zuwa, wai za a kai musu wani ɗan uwansu wa ƙauye ba shi da lafiya, kuma 25,000 ne da su. Ya kake gani?
Ka yi daidai da kashe kaya yafe musu. Ya karɓa, in dai da kuɗin a hannunsu ya karɓa. Ai babu babban ganganci irin kana kallon kuɗi zahiri murayan a gabanka ka bari su fice maka. Ya karɓi kuɗin kawai.
Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can.
Allah dai ya ɗora mu akan wannan mutumin.
Amin, amin, amin.
Wani ya ɗauka, wani ya rasa, maganar ce yau dai zan fasa.
Kai ma dalla ka fara. Ni za ka rena, ni za ka rena.
Kai ka isa kai ka ga
Wallahi ni baka isa.
Menene gaddama duk bata tashi ba sai da aka zo nan?
Alhaji, ka san me ya faru? Wai fa kawai zuwa ne gun Honorable Sidi na bashi shawara yanda zai yi kafance ni ya kada ilu a gaban fada. Amma fa mutum nawa kawai daga wannan magana shikenan kawai cibi ya zama kari.
Ba wani nan, wace shawara ka je ka bashi? Kawai ka dai je ka tona min asiri. To ta Allah ba taka ba.
Au, au, to yanzu na ji inda zancen yake. Ka ce zancen yar taka ce aka kai ma Alhaji Sidi ko?
Ka ji ranar munafiki ko? To kaga nan kai ƙarya kake ka haɗa fitina tsakanina da Alhaji Dangana. Duk abin da kaga muna yi tsakaninmu a buɗe muke yin shi. Baka isa ka so yake haɗa mu da kai.
Ni fa duk wannan gaddaddaman naku ba san shi nake ba. Saboda ina da buƙatar ku. Kowanne ina son mu ji bayanai saboda aniyan mu fa ɗaya ce. Burin mu yaran nan mu ga ya za a yi mu ta gayyara su. To kuka zo kuma ku kama gaddadami?
Alhaji, terere muka yi da shi, ai maimaita magana ake ko? Shi ne dai ya kulle kullensa, kuma kulle kullensa suka yi yawa, duk abin da aka yi sai dinga ganin kamar zaluntarsa aka yi.
To magana ta gaskiya Alhaji Dangana, in dai kana buƙata ta, to ka sallami mutumin nan. Saboda shi ni daga yanzu na daina zama inuwa ɗaya da shi, a ƙulla magana ya tafi yana warware ta. Ni na daina wannan abun, sai dai ka zaɓe ni ko ka zaɓe shi.
A'a, a'a Isa.
Wallahi kana da kima a wajen ni, kana ina ganin kima ka Alhaji, tunda haka ne ya bani haƙuri.
To kai ba shi haƙuri.
Amma wallahi ba dan kai ba zan bashi ba, yayi haƙuri.
Na haƙura, amma dai ka sani zan daɗe ina jin haushinka.
Haushin nashi ma a hankali za ka daina. Ni da nake son ku fahimci ni ina da buƙatar bayanan nan naku yanzu idan muka farraka a nan yara ai sun yi nasara a kanmu. Kai Isa, ya ake ciki ɓangaren ka?
To kamar shi nake gayawa. Kamar yadda muka yi da ɗan boko. Na je na tunzura yarinya, na nuna mata ta fi ganin mahimmancin mijinta akan mahaifinta.
Yawwa.
Na yi wannan.
Masha Allah. To ka dakata daga nan. Mu jira ɗan boko ya zo mu ji kuma wani karatun zai ɗora mana. Yaya kai kuma me naka bayanin?
Ni Rabe ya gaya wa yayana za a je binni a nema masa auren wannan yarinyar da yake nema a binni. Kaga tunda bai auri 'yata ba, kaga ni bana tare da su. Saboda haka me abin yi?
To kai ma kakka ƙara yin wani motsi. Duk mu saurara ɗan boko shi zai zo ya saisaita mana. Ka san an ce karan bana.
Shi ke maganin.
To mu bari ya zo. Mu ji layin da zai ɗora mu duka.
Kenan.
Dan Allah dan Annabi ka iya bakinka.
Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa, maganar ce yau.
Bismillah.
To.
Yawwa, alhamdulillah.
Da fatan komai lafiya dai.
A lafiya ƙalau. Wato tun jiya da kuka karɓi namba ta, nake ta tunani. Me dalilin da ya sa kuka karɓi namba ta? Kuma kwatsam yau ina zaune sai na ga kiran ku. Wai kuna son ku gani. Me yake tafi da ku ne?
Eh, to alhamdulillah. Dama jiya ne muka ji kana tattauna da abokinka akwai wata kwangila mai gwaɓi-gwaɓi za ka sa a siyar masa. To shine muka cewa muna da buƙata, shine muka zo muka ce mu muna so. Wannan shine abin da ya kawo mu. Ko Alhaji Ilu?
Eh, ba wai aka daɗe ka duba girman Allah, ka manta da abubuwan da suka faru tsakaninmu da kai jiya. Ka duba mana wata kwangila mai tsoka ka sa a ba mu. Tunda dai kana da hanyar abin nan, kuma kai da ganinka a ƙoshe kake, babu yunwa a jikinka.
Wallahi tallahi ga kanan bulbul da kai, lawuyanka mai kaurinsa kamar dokin gidan gona.
Doki? Wai kun zo ku zage ni?
A wallahi ba zagi ba ne, mu arziki muke nema ranka ya daɗe.
To ai ba ku bi hanyar da za ku samu arzikin ba.
Ka ɗauki wannan abun kaman irin abin da ya faru da mu da kai jiya. Wallahi ba komai ba ne, kai haƙuri.
Ba maganan abin da ya faru da mu ko kuma sa'in da muka samu jiya ba ne. Ni dai ba kwangila nake badawa ba. Kawai dai ina tare da mutanen da suke da hanyar ta ne.
Alhamdulillah, shine muke so mu ma ka mana hanyar ranka ya daɗe.
Kun ga babu wanda zai ɗauki kwangila ya baku ba tare da wai sanayya ba ko kuma ya san wani naku ko kuma wata alaƙa mai ƙarfi ba.
A'a, kamar yaya? Ai muna da alaƙa mu da kai.
Taya?
Ta musulunci ranka ya daɗe. Jiya tare da kai muka yi sallah kuma jam'i ranka ya daɗe, wannan ya kamata ya zama wani abu a cikin zuciyarka. In dai zuciyarka mai kyau ce, to ranka ya daɗe ya kamata ka duba wannan al'amarin ka saka a ba mu kwangilan nan. Ranka ya daɗe, mu in wani abu ne ma mu muna iya bayarwa.
Ba komai mu sai mu.
Allah yana da girma, amma maganan gaskiya fara ɗaya ce, ni bana ƙarya, gaskiya zan gaya muku. Ni bana hanyar kwangila. Amma idan kuna da jarinku maƙure, zan iya haɗa ku da wanda suke da shi. Waɗanda suke hanyar ta sai ku je ku karɓi takarda a hannunsu ku siya, ko kuma ku je ku bi riban ku.
A Alhaji, akwai jari, muna da jari. Kawai abu ɗaya za ka yi mana, ka tabbatar cewa akwai riba. So da haka ka haɗa mu da wanda mu zai siya mana da kwangilan mu, wannan ba komai ba ne a gurin mu. Za mu sa kuɗi dukiya mai yawa mu siya. Ko kwa?
Ƙwarai, ƙwarai.
To.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ki abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa.
Amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori, Dahir Kori.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, abin da nake so in gaya maka shine, shi Isa ka faɗa masa cewa ya ci gaba da nuna mata wannan halin kuncin da yake ciki, ta yadda mijinta ya daina damuwa da shi. A haka a sannu a hankali a hankali a hankali a hankali za mu samu nasara a kanta har mu samu abin da muke so.
To shi kuma ɓangaren Rabe ya zamu?
Wannan Malam Mato za ka samu ka faɗa masa ya je ya gano mana ranar da za su je nema wa Rabi aure. Idan ya gano mana ranar, ni kuma a nan na san yadda zan tsara, na san abin, na san kitimurmurar da zan kulla musu ta yadda wannan auren sai an raba shi, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Allah ɗan boko.
Shi fa nake gaya maka.
Masha Allah. Ni ko ɗan boko, na rantse da Allah idan ka aikata haka, ni kuma sai ne maka wata irin gwaggwaɓar kyautar da ban taɓa maka irin ta ba.
A to yanzu ma abin da ya kamata shine ka ɗan bani wasu kuɗaɗe in shiga birni budurwata ne mata siyayya. Ka san wayis ce, dole sai ina ɗan yayyafa wa fulawa ta ruwa sannan in samu abin da nake so. Dole sai ana yi musu gift. Ka san ƴan matan abin nan, dole sai ana yi musu wani irin gift ta yadda za ka samu soyayya ta yadda ya kamata.
To yanzu kai in ban da ba ƙauye ne kai, duk abin arzikin da za ka sai masa sai ka sai mata sabulin gift.
Man Tijjani, Man Tijjani, ya na ga kuɗin haka 10,000 nake gani a nan.
Ta yana duba ne.
Kuɗin da na kai mutumin nan ne ɗazu.
A'a, ka ce mun kuma 25,000 ne.
Yo, injin motar ruwa yake sha? Na sha mai a cikin kuɗin.
A Man Tijjani, ɗan gyara harshenka, a ƙasa na kake aiki. Na ga harshenka da kaushi.
A ƙarƙashin mu da yake aiki, ba ƙarƙashin ka kai kaɗai ba. To dama su waɗanda aka yi mutuwa wasu ke alhakin ɗaukan gawa ba da kuma zuba mota mai dukkan wahalhalun mota kuma ya abin zai kasance haka kuma ai sai kawai sun ɗauki nan abin su kogwa.
Kai ma ka faɗa ai. Ba su suke zubawa ba.
Rabe, ɗan zo ka ji, zo ka ji, zo ka ji, zo ka ji. Akwai matsala. Ba za mu jure wannan sana'ar ba. Gwamma mu siyan yadda za mu yi mu fita a cikin wannan harkar, saboda mu ba mu da rashin imanin da za a zo a kawo gawa ko mara lafiya mu ce sai an biya kuɗi kaza.
A to wannan magana taka ta yi daidai, domin dama wannan mota mun siya ta ne domin samu, ba don sadaka ba. Sadaka abin da muke sadaka da kyautar mu da muke yi, amma mota ta neman arziki, tunda ba za a samu arziki da ita ba, wallahi tallahi ba ta da amfanin riƙewa a gurin mu, kuma za mu wannan harkar ba.
Ka zo gurin da nake so a zo, saboda haka mu kaɗar da ita mu sayar, mu je mu zuba kuɗin mu a cikin kwangila.
To tunanin mu ya zo ɗaya, mu kaɗa wannan mutum mu sallame shi, in ma da ƙari mu masa mu sallame shi, ya san cewa ko mu rabu da shi kenan ba mu ba shi.
Man Tijjani, riƙe wannan kuɗin ka gani. Riƙe. Ka haɗa wannan kuɗin, ka riƙe duka, ka tafi mun bar maka.
Na gode.
Mota sai da ita za mu yi, za mu je mu zuba kuɗinmu a cikin wasu harkokin. Mu ba mu da rashin imanin da za mu iya yin wannan sana'ar wannan mota. Mu mun haƙura, za mu je mu sayar da mota.
Amma kana ji? Dama wallahi ganganci mukai. Wannan harkar motar ta harkar ɗaukan gawa ba tamu bace, dama ta gwamnati ce. Sai dai masu taimako masu da suka ce za su iya siye muku neman kuɗi ke ba masu kuɗi ba, neman kuɗi muke yi. Dan haka mu ba gwamnati abinta da makabarta da abin da za a binne mutane da motar ɗaukan gawa da asibiti da magunguna, dukkan na gwamnati ne, ba na mu ba ne mu. Mu masu neman kuɗi ba namu ba ne gaskiya.
Talakawa suna da hakki akan gwamnati ta kawo musu ire-iren waɗannan abubuwan, amma ba mu ba.
Mu ba mu da wannan rashin imanin, ba za mu iya ba.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ina motar take yanzu?
Tana can wurin da ake parking. Na yi parking ɗinta kusa da asibiti.
Shikenan. Je ka.
Mu je dai, mu bi shi.
Na gode.
Balele, lokaci ya yi fa da ya kamata mu nema ma kanmu mafita. Saboda wannan zaman namu babu abin da zai tsinana mana. Su ma baka gani ba, fita suke su je su yi buge-bugen su, mu ma abin da ya kamata mu yi kenan.
Allah ya maka albarka. Ka kawo shawara. Amma wace sana'ar kake ganin zami?
Ko irin harkan irin abubuwan gargajiya gargajiya kamar irin turmi da taɓarya, zare da allura da dai sauransu.
Oh, to, kana ganin kuma a cikinta akwai fita kuwa?
Za a samu na abinci dai.
A malam, ina ruwanka? Ba mu kasa maganar mu da kai ba, kar ka ƙara saka mana baki a ciki.
Ba ku kasa da ni ba, amma kun sa na tsakiya. Kana nan yana can kuma ku ce ba ku sa da ni ba. Dole in ba ku shawara.
A ba ma buƙatar shawararka, ba ma so. Yawwa.
To kar kai mun rashin kunya dai. Ku je duk abin da za ku siyar ku siyar. Ku siyar da turmi da taɓaryar. Taɓaryar da mutum idan ya siya ya kai gidansa sai ta shekara 25 ba ta lalace ba. Sai ku za ku zo ku ce za ku siyar. Ku siyar. Shekara ta zagayo maganin kuka samu.
Eh, mu dai za mu yi, za mu yi.
A a a Musa, wallahi maganar sa abin duba ce. Dan gaskiya idan muka ce za mu yi sana'ar sayar da abin da ake jimawa ba a neme shi ba, to wallahi mun kulla alaka da talauci.
To
Kuma da kake maganar zare da allura, shi kansa wani abu ne wanda fa ake jimawa ba a neme shi ba. Ya kamata mu duba maganar sa fa.
To Balele, yanzu da kake wannan maganan, wacce harkar kake gani za mu iya yi a birnin nan, mu da mu san komai a birni ba?
To ai ni ma dan uwanka ne. Kwakwalwar ta kamar kwalba haka take.
Sammani, kana ji? Dan Allah yanzu wace harka ne kake gani za mu yi a cikin garin nan wanda za mu dinga samun rufin asiri a cikinta?
Don kunyar da ke nan na sa bakina.
Salamu alaikum.
Tashi, tashi lalla, ka zo ka wani mimmiƙe kamar wani gidanka. Ka wani kame a kan kujerar da mutane suke zama.
Ko kuna kallon wanda zai muku ba wanda zai masa magana cikin ku ko?
Kana ji Balele, Sammani, mu tashi mu shiga ciki mu ba su guri su dan huta.
To, ku sha kwana da ladabin kuma a gidan nan.
A'a, yaushe dai aka soma wannan kulle-kullen? Ai da gani ka san akwai abin da ake kullawa.
Mu ma zama bai kama mu ba. Mu je mu kwanta da wuri domin da samu damar fita da wuri. Zafi zafi ake kama fara. Da sassa abin da ya dace.
Sammani, wai wace harka ce kace za mu yi ne ma?
Yanzu kun ga idan ba za ku raina ƙaramar riba ba, akwai sana'o'i kala-kala wanda in kun yi su za ku ringa samun alheri ko kaka suke. Yanzu ga sana'a irin ta kayan ruwa.
Ban fuskance ka ba, kamar yaran ruwa kenan, wani irin ban fuskanta ba, yi mana gwari-gwari.
Ku nemo kula katuwa. Ku zuba lemuka iri-iri za ku siyar kuma za ku samu 'yan ribar ku daidai gwargwado, alhamdulillah za ku samu kai. Ko lemo irin mai ɓawo ɗin nan, irin su abarba, su kankana, su gwanda, kowannen kuka siyo kuka samu waje kuka kasa, za ku siyar kuma ku samu ribar ku daidai gwargwado.
Na fuskanta.
Sammani, wannan lissafin naka yayi, yanzu abin da ya rage kawai mu mu dirje mu zaɓa.
Shi yasa na gaya maka da ɗan gari akan ci gari.
Sosai.
Kun kuma za ku yi figar kaji to.
Kan sawa yake matsalar su kawai ɗan ɗauke
Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Kamar yadda na ɗaukan maku alkawari cewa zan haɗa ku da wanda aka ba ma kwangila. To gashi nan kuma a shirye yake zai sayar.
A mu alhamdulillah a shirye muke. Ai mu harka in dai za a samu riba a cikinta to za mu iya zuba kuɗin mu.
Ai akwai riba, sai dai idan ba ku shirya ba.
A Nasiru kake ko? To da Allah ka tabbatar wannan harkar da za a ɗaura mu babu walawala a cikinta. Kada ka zo mana da fuska biyu.
Me kuka ɗauke ni ne? ‘Yan damfara? Kada fa ku manta, ku ne kuka zo kuka same ni, ba ni na neme ku ba.
A'a, a'a, Alhaji Nasir. Mu ba mu ce maka 'yan damfara ba.
Akwai abubuwan da yake ta zarye a cikin zuciyarmu na mu biyun da ka gan mu. Saboda mun yi shige-shige da yawa, mun yi hanga rayuwa, shi yasa duk abin da za mu yi in dai magana kuɗi ta shigo ciki muke yin taka tsantsan.
To, Salisu, ga ku ga mai kwangilan nan, sai ku fahimci juna. Salisu, A nawa za a sake masu wannan abun yadda su ma za su fahimci wani abu mai ɗan kauri?
Na'am.
Yawwa, gwamma da kai mishi magana gwari-gwari ya fahimta yadda zai sassauta mana mu ma ribar ta zo mana da ɗan kauri-kaurinta.
To, masha Allah, wata kwangila ce ta miliyan 100 ta gyara wata makaranta da ke yankin Mando. Ya kamata na saida muku da ita 15% da 2% na kuɗi agent. Tunda da ku muke magana babu agency, 17% ɗin nan ni za a baimawa. Bai fi ku kashe naira miliyan 30 a aikin ba.
Allah da ikonsa. Wallahi gaba ɗaya wannan bayanin da kai ta yi babu abin da muka fahimta daga ni har ɗan uwana.
A Malam Salisu, bari masu bayani gwari-gwari. Abin da yake nufi shine gwamnati ta ba da wannan kwangilan a matsayin naira miliyan 100 ne. Ma'ana kenan idan kuka ba shi miliyan 17 shi kuma ya baku wannan takardar kwangilan, to idan kuka gama aikin gwamnati za ta baku miliyan 100.
Kai, kai, Ilu, mu cire miliyan 17 tsabar kuɗi mu bayar, sannan mu sake nemo kuɗin da za mu yi aiki kuma mu jira. Anya wannan al'amarin za mu iya shi ko Ilu?
Ai ba haka abin yake ba. Idan har kun karɓi wannan kwangilan kuma da kanku za ku yi wannan kwangilan, to gwamnati za ta ba ku wani abu da ake kiran shi mobilization fee. Shi kuma mobilization fee ɗin baya wuce irin 30 to 20%, kamar miliyan 20 kenan ko miliyan 30.
Idan na fahimce ka daidai, shi wannan kuɗin mobilization ɗin da shi ne za mu yi aikin. A to alhamdulillah, Alhaji ka dai ɗan rage mana wani abu saboda ribar ta zo mana da ɗan kauri. Eh.
Ai ko mahaifina ne ya zo, iya abin da zan sallamar mai da wannan kwangilar kenan. Kun gane? Saboda haka idan za ku saya ku saya, in ba za ku saya ba ku bar shi. Dama akan hanya nake, wannan magana ce ta sa har na tsaya don na saurare ku. Kwangila ce ta education, ba sa wasa wurin biya.
Alhaji, Allah ɗan ba mu minti ɗaya mu gana ni da ɗan uwana za mu yi magana.
Ba komai, ba komai. Yana da kyau haka.
Wai shin a ina ka samu waɗannan mutanen ne?
Ai yadda ka gansu, ni ma haka na gansu a firgice. Nan bayan muna sa wurin inda muke alwala ɗin nan bakin bishiya. Nan na haɗu da su.
Gafarallahu lana wa lakum.
Alhaji Rabe, wannan shi ake kira cinikin biri a sama. Ka ga dai harkar nan mu ba sanin ta muka yi ba, ballantana mu gane an sassauta mana ko ba a sassauta mana ba.
Kana ji Alhaji? Babu buƙatar mu san harka ya take. Abin da ya kamata mu sani kawai shine nawa za mu saka kuma nawa za mu samu riba.
Eh to in dai ba yaudarar mu yayi ba, abin da ya ce mana don muka sa miliyan 17 to bai fi mu kashe miliyan 33. Eh, 33. So kaga za mu samu, kaga ya kama miliyan 40 kenan da miliyan 40 kenan da bakwai. To kaga riban mu kaɗai ya kai wajen miliyan 53.
Hello. Idan kana lissafo riba, ka dinga lissafo ko nawa za mu saka. Ni gaskiya zuciyata tana rawa. Mu saka naira miliyan 17 mu sai takarda. Takarda ba fili ba, ba gida ba, ba mota ba. Kai! Abun nan fa abun duba ne.
Kaga a hakan ma fa sai mun sake kashe wasu kuɗaɗen kafin mu gama wannan aiki. Gaskiya gaskiya ni dai ba ni da wannan imanin da zan iya wannan kasada, amma ban sani ba ko kai.
Kai, Elo. Anya ba za mu sulale mu gudu ba mutanen nan ba. To yanzu da muka haɗa kuɗin mu da nawa da naka da na gida da na banki gabaki ɗaya bai fi miliyan 20 ba fa. Haka za mu kwashe kuma mu zo mu ba su?
To kana da gaskiya, amma kuma Rabe mu bar miliyan 53 mu silale haka kawai ba mu tsaya mun Mun bi sawun kuɗin ba.
To shikenan. Idan yanzu muka zo muka sayi wannan ɗin suka bamu muka fara aikin, idan kuma bamu gama aikin ba kuma babu kuɗin kuma kuɗin bai zo, to ya zamu kenan?
Eh to, ba za mu rasa yadda za mu yi ba. Matsalar shi ne kawai shin za mu iya ko ba za mu iya ba. Amma samun cikon kuɗin wannan ba zai zama matsala ba.
Mutane fa suna ɓata min lokaci fa wallahi. Ka san kan hanya nake fa.
To, ka yi haƙuri. Ka san dai waɗannan mutanen sabon shiga ne. Sai an masu uzuri.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ga kun dawo kun zauna kun yi shiru ba ku ce komai ba.
Amma al'amarin ne da ɗan nauyi wallahi shi sa, amma dai ba komai.
Dan amincewa fa mun amince. Amma maganar cire kuɗin ne da nauyi.
Ok, yanzu na wuce kenan?
A'a, haba Alhaji, kai me yasa ka bai wutar ciki ne? Ka bari abu komai a hankali mana.
So kuke sai kun gama jimaminku sannan ni in tafi?
Dan amincewa. Ah, Alhaji Rabe, mu yi abin da ya dace. Kawai Allah ya tsare kawai.
Shikenan, mun amince a nemo shaidu a ba mu takarda ta gari. Kai kuma Alhaji, ka sa tsoron Allah a cikin ƙirjinka. Ka tabbatar wannan abun an yi cikin yadda ya dace. A kawo shaidu a gabansu. Takardar nan a tabbatar takardun gaske aka bamu. Ta zama ba da kuɗin murara na gaske.
Wannan ai ba wani matsala ba ne. Kamar an yi an gama ne. Ko?
Kar kai nan kai can ka kasa samo komai.
To shikenan.
Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai.
Sanda ya yi min waya, ya ce zai turo iyayensa ranar Talata. Shi na ce to bari ya kamata mu zauna mu tattauna don a san abin da za a yi masa kafin ranar ko?
Girki za ki yi musu ko kuma wani kayan makulashen za ki yi musu?
To ai Abba, ni na ɗauka wajen ku za su zo ba wajena ba.
A'a, wai ke Salma, me yasa kike yin magana wani sa idan kika abu sai ka ce jaririya? Dama ai ba wajen ki za su zo ba, wajen mu za su zo. Amma dai ihsani ko in ce kyautatawa ai wani abu ne mai kyau ko?
Eh, idan ya ji daɗin abin da kika yi wa iyayensa, wataƙila ma ya miki babbar kyauta.
Ah, to ai ba ma ita ba, mu ma sai kyauta mana.
Maganar kenan dai kullum a cikin gidan nan.
Me kike nufi?
Babu komai baba, amma ni dai gaskiya ban yi alkawarin zan yi musu girki ba.
Kin iya karɓan kyauta idan ya baki kina washe haƙora, amma ba za ki iya kyautata masa ba?
Mama, ni fa duk kyautar da kuka ga ina karɓa daga gurin Sanda, ina karɓa ne kawai saboda ku. Ko sake masa fuska ni ba san yi nake yi ba.
Kar ma ki fara, wallahi kar ma ki fara. Ranar da na ga miki za su zo biki ce komai ba sai da suka sa ranar zuwa sanda ki zo min da wannan magana banzan.
Wato ke har yanzu baki gama cire wancan shashashan a ranki ba, ya gagara turo manyansa, kullum sai dai ya ce a bashi lokaci ya shirya, a ce bashi lokaci ya shirya.
Oho, tana da hankali ne? Salma, ko yanzu na ce na ba wannan shashashan raban naki dama ya aiko in shafe maganar Sanda, ba fa zai iya komai ba.
Baba, in ce masa ya turo ɗin ne?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har gidan Sai Dahir Curry.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A da Allah tashi, da Allah tashi, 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 da Allah, da Allah, haba. Allah su ce kafa, da Allah, da Allah, da Allah. Mu ma masu gidan ba ma irin wannan kwanciyar. Ina sauran mutanen gidan?
Allah ba su daɗe da fita ba.
A'a, a'a baba, ani ba na so abin nan ya wuce Litinin ko Lahadi. Ba na so ya wuce. Eh, maza maza a yi kasuwancin su je ma a ci na mai aje. Zan ɗan ƙaro maka kuɗi baba, sai ku ɗan dafe. Ɗan ƙara ɗinki don ku je ku cika ido, ku je da kyakkyawan ku cika ido. To shikenan. Me ne kafin da haka?
Wallahi mamaki kake bani Alhaji Rabi. Yanda ka zake wai ka manta da alƙawarin da ke tsakaninmu da Sandani, amma kake gaya wasu baba su je kafin shi wakilan nashi su je.
Kai kana manta alƙawarin soyayya da ke tsakaninmu da Salma ne? Kake so ka kawo wani tangarɗa cikin al'amarin soyayya?
A to, a shikenan, babu ruwa na ni wallahi. Ah, kai. Samani. Na ga takardan kwangila nan mun saya mun biya, yanzu saura kawai mu sayar mu ma kuma mu samu namu riba.
An yi gyare-gyare da rubuce-rubucen da duk gida ce. Kun san fa yanzu mallakin kwangilar zai ba hannun wanda kuka siya a gurinsa. Yanzu hannunku zai dawo.
Samani, an gama komai, komai an gama. Kawai abin da ya rage shi wanda muka sayi, wanda ya haɗa mu da wanda ya sayar mana da kwangilar ya ce zai gyara mana hanya mu samu komai cikin sauƙi.
Na san halin ku kamar yunwa ciki na. Ba ku da haƙurin jira kwata-kwata. A shawarce wannan kwangilar ku samu wani ku siyar mar da ita, ku samu riba komai ƙanƙanta, sai ku nemi wata ku siya.
Kai da ka ji dan bakin ciki. Kai da ka ji bakin ciki ko?
A na gano shi. So yake mu je mu sayar mu kawo uwar kuɗin mu zo mu ajiye ya bi dare ya kwashe kamar yadda ya mana.
Aikin maza, eh, mai hali yana fasa ne? Ai mai hali baya fasawa.
Yaushe za ku daina min gorin wannan abin ne?
Ai suna ganan dutse.
Ana Allah kare saba da hannunka. Ke.
Ka san ita kankana abinci ce na fiyayyen halitta.
Eh.
Yana son kankana a rayuwarsa.
Ka san manyan mutane suna son inibi.
A'a. Ina gaya maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abincinsa ba wanda ya fi so irin kankana.
Allah.
Allah wallahi.
Hai.
Ai dole mu so kankana Alhaji.
Walele.
Musa.
Eh?
Salamu alaikum.
Alaika salam.
Ha. Lafiya na kuna gudu na?
A ba komai.
Gabaki ɗaya ne kuka dawo nan garin?
Eh eh eh.
Ya kake baya baya ne?
Musa.
Ya na kuna gudu na ne?
A ba komai, ba komai, ba
Ba wani abu.
Na fa gaya muku wancan karan ma aiki nawa 'yan sanda.
To Hajiya, wanda ya yi wannan abin da kika yi a rayuwar nan me ba zai iya yi ba? Eh?
Da Allah ku daina guduna. Ni ba abun gudu ba ce. Yanzu ma ni fruit na zo siya.
To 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 to.
Ina son ayaba da lemu. Eh.
Abarba da ayaba?
Eh, da abarba ma.
To.
To ayaba 2,800. Abarba kuma 2,000 za mu bar miki ta.
To a bani guda bibbiyu.
Shikenan. Ta mata Musa. Hajiya. Kai, ai Hajiya dole a ji tsoron ki. Kai. Musa.
Na'am.
Dole a ji tsoron ta yi.
Nawa kenan?
Eh, 5,000 ba dan wani abu dai gaba ɗaya kama.
Guda bibbiyu?
Eh.
Okay. To bari in ɗan ɗauko kuɗin su. Bari in kawo muku.
To.
Ai gara ka jira ta kaɗin dan ni ban yadda ma ta tafi wallahi ka bi ta ɗin. Wannan matar yanzu wacce ta yi wannan abun me ba za ta iya ba a rayuwa. Kai. Kai. Ka ga fa yadda ta yi wa Samani fa. Ram.
Gashi.
Ina su Ilu kuwa?
Wallahi suna can wajen harkokinsu.
Okay, ayya. So ga wannan namba na ne a jiki.
To.
Ku ce ya kira ni.
Ok, to. To madalla.
Aha. A sa mu a mota. To sai an jima.
Kai, na haka da hankali ka bata ta tafi mana.
A'a. To idan aka zo siyan abu ba mu muke kaiwa mota ba?
Like.
Kai amin ya rabbi.
To.
Musa da je ka.
A'a, kakka damu, ba komai.
To, ni irin wannan ne ai ba abin yadda ka gane.
Yawwa.
Sai take haɗa kai da 'yan sanda yanzu kuma kai saurin yadda da ita.
To Hajjaju, to shikenan.
Allah ya Allah ya kiyaye.
A gaida gida.
Shikenan. Kai.
Ma dai ko?
Ye?
Ka san da na ganta fa na firgita fa.
Kai baka ga ja baya da nake ba. Baka ga ina ja baya ba. Wannan matar.
Ai ce to wannan matan ta dinga bin mu kenan?
Wallahi tallahi. Wannan motar kana ganin ta ma'aikacin da zai hau wannan motar ba ƙarami ba ne.
Sun gama shiryawa fa kaf. Gobe za su tafi birni gurin yarinyar da Rabe ke nema.
Saboda Allah.
Allah!
Ka tabbatar?
Haba yaro, na fi kowa ƙin wannan abu.
To shikenan ai.
Wanne irin shikenan? Ya za ka ce shikenan ɗan boko? Ka shiga cikin ƙwaƙwalwarka ka yi tunanin abin da ya dace. Ka ce wani shikenan.
Yawwa, ka ware wannan kuɗaɗen da na ce maka aka ware su?
Su ne matsalar.
Su ne matsalar.
To in dai kuɗi ne matsalar, ni na tara za a kashe su.
To shikenan, kai Malam Mato, abin da muke buƙata da kai shine ka bi su ku tafi tare goban. Domin kai ne idanunmu a can, da ni da Alhaji Dangana kuma muna tare goban.
Yayi.
Wai Zamani, yaya al'amarin ne ke ne? Tun shekaran jiya da muka biya kuɗin kwangilan nan, aka ce za a ba da kuɗin mobilization wanda za mu so mu aikin da shi, amma shiru kake ji. Aka ce mu je ofishin minista za a gyara komai. Mun je sai wani gani gani suke mana, suna mana kallon gidadawa. Kaga mu fa gaskiya ba mu gaji jira ba, ba mu gaji wannan sarƙaƙiyan ba wallahi.
Abin da nake ta ƙoƙarin sanar muku kenan tun farko, ko ka ce na zo da son zuciya. Ita kuma harkar kwangila ba harka ce ta yanzu yanzu ba. Shi yasa nake gaya muku gaskiya, ku siyar da ita.
Ina Samani, abin da ake nufi shine gwari-gwari za ka yi mana. Yaushe za a ba mu mobilization ɗinmu? Sannan wannan kwangilar yaushe ne za a sayar a ba mu kuɗin mu gaba ɗaya? Mu abin fa da Alhaji Ile tambaye ka kenan, ba wani dogon bayani ba.
Magana ta gaskiya, idan ba wani kuka sani a ofis ɗin nan ba, kuɗin ku zai iya shekara bai fito ba. Ita ma kwangilar ko da kun gama, in Allah ya taimake ku kun san wani a gurin, to kuɗin ku zai iya fitowa ɗan watanni kaɗan. In kuma ba ku san wani ba, to gaskiya kuɗin ku zai daɗe bai fito ba.
Sammani, na rantse da girman Allah kana daga cikin azzalumai. Tabbas kana daga cikin azzalumai. Yaya ka san da wannan ba za ka gaya mana ba, ka ɓoye mana, kana ganin mana take-taken shiga harkar nan kai mana dungu?
Ni fa tambaya ta kawai kuka yi, ba ce min kuka yi za ku siya ba.
Kai dan gidajen ina ne? Idan ba sai ba dai za yi magana kwangila. Haka sha sha kai. Wani abu ne haka? Wani abu mugunta ce kiri-kiri. In ka san abu ba dai zama da suka gaya mana ba.
A Sammani azzalumi ne kai. Wallahi tallahi ka zalunce mu. Tabbas ka zalunce mu. Ha?
Wannan zalunci ne.
Babanki ya zo nan ne bayan dawowarki? Magana nake miki fa.
Me ya faru, Umma?
Ina tambayan ki kina tambaya ta?
Ya zo.
Duk da ban san ki da rashin kunya ba, zan tambaye ki sau ɗaya tak. Da ya zo me ya faru? Me kika yi masa?
Ni fa ban mai komai ba.
Kada ki ɓoye min wani abu.
Wani abin ya ce na masa?
A'a, bai ce min kin mai wani abu ba, amma naman da kika aiko ina da shi ya ƙi ci kwata-kwata jiya. Ya ce baya son wani abu daga gare ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa ba abin da na masa. Kawai dai na san ya ce min wai Ili ya hana ni zuwa gida.
Saboda rashin zuwa gida ne zai fushi da ke haka sosai?
Don Allah Umma ki ba shi haƙuri. Ba na so ya yi fushi da ni.
Alhamdulillah. Eh, yanzu nan ga mu mun sauka a layin. Eh, wannan wanda da ya kai mana kwatance fa, eh, ga mu ashe. Yanzu nan muka sauka a dake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku da zuwa. Yawwa. Ah, ku ne bakin namu?
Eto. Eh, mu dai baki ne. Amma ban sani ba ko naku ne. Mun zo neman iyayen wata yarinya ne, Salma, wanda sunan mahaifinta.
Dakata. Kar ka wahalar da shari'a. Wannan shine mahaifinta.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Shi ne baban yarinya?
Kwarai da gaske. Barkanku da zuwa.
Sannu
ku ya jama'a. Ya hanya? An zo lafiya ko?
Alhamdulillah.
To ai sai mu shiga daga cikin gida ko?
Bismillah. To bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bismillah.
Bismillah.
Yawwa.
Bismillah.
Mu je, bismillah ku. Ku shigo. Barkanku da zuwa. Barkanku da zuwa. Yawwa. Sannunku da zuwa.
Kamar na gane fuskar. Na taɓa ganin ku anan da jimawa.
Ai mu ɗin wakilan Raba ne. Ai ni ɗin mahaifin shi ne. Shi ko wanda kake gani ƙanan shi ne. Akwai kuma ƙanina. To tare muka zo, kafin mu zo nan lalura ta kama shi. To kan mu bakku kuna ta jira. Shi ne mu muka yo gaba. Kafin mu bar nan ma in Allah ya so sai ka ga ya ƙara su.
Insha Allah.
Shi Raban shi turo ku ke?
Ƙwarai kuwa. Shi ya turo mu maganan neman aure. Kuma da kuɗi ya turo mu maƙudai. Kuɗin tambaya, kuɗin na gani ina so. Kai duk ma dai abin da ya kama. Mu sai mu. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina wannan ku?
Lafiya lau.
Ita ce budurwar Rabin ai.
Ita ce surukar tamu? To kaji duk abin da ya kama.
To bismillah, sha ruwa.
Zoɓa rodon ne. Zoɓa rodo ne ko kulora?
Kulora ce.
To miƙo min jan.
Bismillah, ku zauna.
A'a, ba mu ga ta zama ba. Mun zo ne mu ji makomar mu, ko kuma in ce makomarka. Yaya magana kuɗin mu?
Kamar ya? Ban gane ba.
Kamar yadda ka ji ya faɗa, shin kana da hanyar da kuɗinmu za su fito faka-faka ko a'a ba ka da shi?
Ka yi shiru ba kai magana ba. Na san kana tabbaci da hanyar da kuɗin za su fito. Ta yaya kuɗin za su fito ne? Wai me makoma kuɗin mu ne?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su so ka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi ake ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da aso mu ko Dama ba a san mu, Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, mai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.